الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على خير البرية محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillah, muna taya junanmu murna da barka da haihuwar sarauniyar matan talikai, As-Siddiqatul Kubra Fatima, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ta. Kamar yadda muka sani, magana akan Fatima magana ce mai zurfi da faɗi wadda take buƙatar wato darasussuka masu yawa. Ko mutane ba za su gane alƙadarin annabi ba sai sun san Fatima. Wannan lafazin da na faɗa yana da dalili. Dalilin farko, riwaya Imam Sadiq da take cikin mafi yawa daga cikin ruwayoyin Shi'a, da yake cewa man Arafa Fatima haqqa ma'rifatiha faqad adraka Lailatul Qadr. Wanda ya san Fatima alaiha salam gaskiyar saninta, to ya riski Lailatul Qadr. Sai faɗi wata kalma don ka gane sanin kuma ba abu ne mai sauƙi ba. Sai shi wa ala ma'rifatiha daratil qurunil ula. Sha duk zamunan farko sun zaga ne don sanin wace ce haƙiƙar Fatima. Dalili na biyu, riwayar da take cikin Biharul Anwar na Majalisi, riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka Isra'i da ni, zati yayi magana da manzon Allah. Ubangiji ce da shi, ya Ahmad, laula kalama khalaqtul aflak, ba danka ba da ban halicci duniyoyi ba da abin da ke cikinsu. Amma kai, walaula aliyin lama khalaqtuk, ba dan albakai kuma da ban halicce ka ba. Sai kuma ya ce walaula Fatima lama khalaqtukuma, da kai da Alim ba dan Fatima ba da ban halicce ku ba. Shi yasa arifai suke wa Fatima wani take da cewa ita ce sirrul wujud, sirrin samuwa. Duk samuwa Fatima ce sirrin samuwa. Shi yasa akwai wata mas'ala da kullum za ku ji nakan ɗan jefa ta mata murul kiram, cewa a babun fifiko in baka ce mace ta fi namiji ba, to namiji bai fi mace ba. Amma in kana magana ɗaukan wahala, namiji ya fi mace. Amma fifikon daraja kake magana, in dai baka ce shi ita ce a gabansa ba, to ba su kai ɗaya ne. Duk kenan a huta lafiya. Wannan ya sa Fatima ta fito daga jinsin mata. An fahimta? Sannan kana jin abin da ma'asumai suke faɗa akan Fatima. Al-Imam al-Askari yana cewa nahnu hujajullahi ala khalqihi wa ummuna Fatima hujjatullahi alaina. Mu hujjojin Allah ne akan bayinsa, amma ita Fatima kuma hujja Allah ce akan mu hujjojin. Za ku sha mamaki da ƙadarin Fatima. Sannan ita ce ta zama majma', muna ce mata majma'in nubuwa wal wilaya. Majma' wata mahaɗa da ta haɗa nubuwa da wilaya. Babanta ya zama khatamul anbiya, mijinta ya kuma zama sayyidul auliya wa amirul mu'minin. A cikinta ya haɗi saboda haka ƙadarin Fatima alayhi salam wani alƙadari ne da baka taɓa jin wata halitta in ka cire babanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka cire mijinta Imam Ali, wanda ya kai Fatima ba. Kuma a babin fifiko ne na ce in ka cire Imam Ali, amma an tambaye shi da Fatima da Alwa ka fi so, shi ya fi son Fatima akan Ali. Shi ko manzo Allah mun sani baya soyayya ta atifa, Irin yadda mu muke. Shi ma yantiqu duk abin da ya yi wahayi. Ba adifa ce take ɗiban annabi yake nuna ya fi son Fatima. Oh, haka yake a wajen Allah. Wani abu duk halitta ba wanda aka sa ya zama ma'auni na yaddar Allah sai Fatima. In ta yadda Allah yadda, in ta fushi Allah ya fushi. Komai ta Allah ne kawai. Komai ta yi. An fahimce ni? To wannan yasa muke da buƙatar faɗaɗa buhus dangane da wannan tsarkakakkiyar baiwa Allah. Duk yadda za ka faɗi Fatima, girmanta, matsayinta, darajarta, wallahi ba kai saka ƙure sanin wace ce wannan baiwar Allah ba. Duk yadda malamai za su yi faɗi, su kuwa, su zamiya a fagen binciken gane wannan baiwar Allah wace ce, ta wallahi ba za su gane komai ba. Za su ɗan cafa abin da za su cafa. Amma gane wace ce Fatima sai mahaliccinta, sai kuma waɗannan hasake da suke kewaye da ita. Wato wani abu da annabi ya dubi al-Imam al-Mahdi ya gaya Fatima, ya ce abshiri ya Fatima, fa innal mahdi min wuldiki. Ki cika da albishara ya Fatima, mahdin ma duk ɗaukakarsa da darajarsa ɗanki daga jikin ki fita. Wato a nan ina son ce mana duk wani alheri a yau da yake fita mai sunan alheri a wajen Allah, wallahi daga jikin Fatima ya fita. Ba wani haske.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ba wani haske da zaka daga wanda zaka ce gashi alheri ne a gurin Allah, amma shi wannan alherin ba daga wajen Fatima yake ba. Wannan yasa a tarbiyyar makarantar Ahlul Bait ba mu da fidda wani daga musulunci, ba ma jefa kaulasan. A wannan ba mu da ita. Amma ku sani, ba wai sai ka kafarta kowa ba. Duk mutumin da ya sake Fatima ta fushi da shi, wallahi Allah ne ya fushi da shi, ko ba zai sami yardar Allah ba. Shine ma'ana inna Allah yarda li rida Fatima wa yaghdabu li ghadabi Fatima. Yau matsala ɗaya kawai nake so mu ɗan tattauna kaɗan a cikin maulidinta. Ita ma tana da wata munasaba ne da sa nake so mu tattauna ta. Na sha faɗa cewa zan samu lokaci mu ɗan yi bayani mai faɗi akan abin da ya shafi Fadak. So da yawa nakan ɗan jefo kalmar Fadak ɗin sai mu yi mata murul kira. Yau a cikin tattaunawar da za mu yi, ina so mu tattauna akan Fadak. Da farko ina so ku nemi littafin Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul. Lubabin Nuqul fi Asbabin Nuzul. Ƙarƙashin faɗin Ubangiji da yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Ƙarƙashin wannan aya ku ga menene ke ciki. Cewa tana sauka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Fatima zo ke ce zal qurba. Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu. Fadak mallaki na ce, ba musulmi ne suka yi yaƙi ba aka same ta, ba haƙƙin kowa a ciki, Allah ne ya bani ita ba tare da an yaƙi ba. Yanzu na ɗauka na danƙa miki. Ya kira Ummu Aiman, ya kira Abbas, ya kira Imam Ali, ya kira Imam Al-Hassan da Imam Al-Hussein, ya ce ku zama shaida, ya danƙa mata Fadak. So da haka ne ma ake kiranta ita Fadak nihla ce, kyauta ce da manzan Allah ya ba wa Fatima. Mun ji wannan? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Fatima Fadaka ta zama tata tun yana rayu. Sai ya zama da ma'aikatan cikin gonar, da abin da ake aikatawa a gonar, da kuɗin amfanin gonar in an siyar, ba ana kai shi ne ga ma'aikin Allah ba, ana kawo shi ne a ina? Wajen Fatima. Ita take sarrafa wannan dukiya kaifa sha'at, duk yadda ta so. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya, ku kori waɗannan kaji da Allah, har ya bar duniya akan haka al'amarin yake. Cewa Fadak kayan Fatima ne, ita ce take yadda ta ga dama da abin da ya shafi wannan dukiya ta Fadak. Ma'aikin Allah ya zo ya wafati, ta haɗu da musibar rashin manzan Allah. Farkon abin da ta fara samu shine Bayan annabi ya yi wafati, halifancin Allah an karɓe. Abu na uku shine karɓe mata gonar Fadak. Sai Fadak ta tsinci kanta a mataki biyu. Maimakon a da mallakar Fatima ce, yau kuma an karɓe ta, amma sai aka ce an mai da ita cikin gadon manzon Allah. Fatima alaiha salatu wasalam sai ta tsammaci to tunda dai ta koma gadon annabi, to ai tana da gadon. Ina fatan an fahimci wannan. Bara ta jira gado ya zo sai ta karɓa a matsayin gado. Mataki na biyu da ta ji shine cewa ba a gadon annabi. Kaga Fadak ba za ta dawo ba, Fadak ta tafi kenan. In da ta yi tsammanin an karɓe an maida ita gado, to shi ma gadon an zo an ce ai ma'aikin Allah ba a gadon annabawa gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. Saboda haka sai a lokacin da ta ji an ce an maida Fadak a matsayin gado, sai ta zo neman Fadak a matsayin abin da ta gada. Ai ta gaji annabi, a ba ta gadon annabi. Ku duba cikin Sahihul Bukhari, ni wanda yake gabana mujalladi na 2, kuma juz'i da yake na juz'i 9. To nan juz'i na 4 ne, an fahimta? Amma wanda yake gabana bugun Darul Fikr mai manyan mujalladai guda 3, to wanda yake mai mujalladi 3 ɗin nan, an fahimta? To bugun da aka yi shi bugun 1994 aka buga shi wannan ɗab'a ɗin 1994. Yawa hijira kuma na da 1414. Yawa 1414 aka buga shi. To a wannan za ku duba babu fardul khumusi. Wannan kowane Bukhari ku buɗa ku karanta babu fardul khumusi. Za ku fita daga ruwaya ta ɗaya ku shiga ruwaya ta biyu. Ruwaya ta biyu da yake ce haddasana Abdul Aziz bin Abdullah, haddasana Ibrahim bin Sa'ad an Salih an ibn Shihab qala akhbarani Urwa bin Zubair. Urwa dan Zubair yana cewa anna Aisha ta ummul mu'minin radiyallahu anha. Aisha ummul mu'minin akhbarathu, ta ba wa Urwa labari. Ya Aisha take da Urwa? Gwaggwansa ce, ko kuma mu ce innarsa ce, saboda kanwan mahaifiyarsa ce. Akhbaratu, anan ma ina so ɗaba'ar da take hannuna yadda na karanta muku ku gane yadda suke. Ya ce anna Aishata ummul mu'minina radiyallahu anha akhbaratu, sai ce anna Fatimata alaiha salam. Ku ji taken shi kansa haka yi nake abin da yake rubuce ke. Ba yi da masu musamman yan dariƙa mutanen masu radiyallahu anha. Fatima waye wane ne? Ita ce ridallah din ai. Kana wani radiyallahu anha, ina magana wani wai radiyallahu anha alaiha salam. Kuma gashi nan kullun aramomi an karanta amma suratu Maryama alaiha salam, amma sai an zo Fatima sai ka ji mutum yana da wurwura, wai ta ba zai iya sakin mata alaiha salam ba. Kare ce mata alaiha salam a ce masa ya zama to in shi an ci ne faɗin alaiha salam, ga Buhari yana faɗa. Anna Fatimata alaiha salam ibnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yar manzon Allah, kaga matsayin take. Sa'alat Ababakarin Siddiq, ta tambayi Abubakar Siddiq ba da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan ma'aikin Allah ya wafati, ay ya qasima laha mirathaha, ya raba mata gadanta. Kun ga anan a mataki na biyu take neman Fadak, a matakin me? Gado. Ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na abin da ma'aikin Allah ya bari, mimma afa Allahu alaihi, na abin da Allah ya bashi ganimarsa. Wannan shine abin da take nema. Anan ba iya Fadak take nema ba, gado ta zo nema mutlaq. Duk abin da annabi ya mutu ya bari shi take nema a bata kasanta. Kuma ku sani kullum a babun fiƙi muna faɗa dama in an zo za a kasan daga an cire kasan mata duk abin da ya saura nata ne komai. Faƙala laha Abu Bakrin, Sai Abubakar ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la nurasu. La, wannan shine lafazin Bukhari. Inna Rasulullahi, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala ya ce la nurasu, ba ma gado, ba ma gado, ba ma gadarwa, ma'ana ba za mu bar wani abu ya zama gado ba. Ma tarakna sadaqatu, duk abin da muka bari sadaka ne. Iya wannan lafazin Abubakar ya faɗa. Ina so maimaita cewa inna litta'kid, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la nurasu, ba a gadar mu, ma tarakna sadaqatun, abinda duk muka bari sadaka ne. Yana tana dire wannan lafazin ita Aisha sai ta ce fa ghadibat Fatima, sai Fatima ta fushi. Ku kalli lafazin, ce mata akai haƙiƙa ga abin da annabi ya faɗa, sai ta yi fushi. To anan dole mu gano me yasa za a ce mata annabi ya ce kuma ta yi fushi. Ta ce fa ghadibat Fatima bintu Rasulillah, Fatima yar manzon Allah sai ta yi fushi. Bata tsaya iya fushi ba, Aisha ta ce fa hajarat Ababakar, sai ta kaurace wa Abubakar. Hajar a nan ba wai kawai yana nufin ta daina min magana ba, duk wani sabgarsa, duk wani sha'aninsa, duk abin da ya shafe shi hajaratu, ba ita ba wannan abin ta yi makaura. An gane? Sai Aisha ta ce, saboda akwai shubha da wasu ke cewa ai ya ji ya nema ta yafe. Falam tazal muhajiratahu hatta tufiyat au hatta tuwfiyat, bata gushe tana ba ita ba shi ba hatta mutu. Kuma Aisha ta ƙara faɗin muddar da ta zauna a cikin fushin har ta mutu bata yafe ba, ta ce wa ashat ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sittatu ashhur, ta rayu bayan manzo Allah wata 6. Kamar zaka ce wai me Fatima take nema? Aisha ta da fito maka abin sarari. Qalat, Aisha ta ce wa kanat Fatimatu, Fatima ta kasance tas'alu Ababakrin, tana tambaya Abubakar nasibaha, kasanta, mimma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na abinda ma'aikin Allah ya mutu ya bari, min Khaybar wa Fadakin wa sadaqatihi bil Madina. Na abinda Khaybar shine khumusu Khaybar, ma'aikin Allah ya yi wafati ba a raba khumusin ƙasar Khaybar ba. A ce mun nawa? Na bi Fadak. Fadak wata gona ce hamshakiya da ma'aikin Allah ya same ta ba tare da an yaƙi ba. Na uku sadaqatihi bil Madina. A nan ya yi amfani da lafazin sadaka, amma ba sadaka ba ce, na sha gaya muku. Kyautuka ne da mutan Madina lokacin da ma'aikin Allah ya zo Madina, mutan Madina suka taru suka ce Rasulullahi to za mu dinga tara ma abin buƙata na shekara guda. Amma idan ka ce sadaka, ai manzo Allah ya ce inna alu Muhammadin la yahillu lana sadaqa. Mu iyalan Muhammad sadaka ta haramta gare mu, bai halatta mu ci ta ba. So da haka ba sadaka ba ce, amma akwai hikimar a kira wannan kyautuka da sunan sadaka don su ƙara zama haramun ga Fatima. So da ai haramun ne ta ci sadaka. An fahimta? Aisha ta ce fa'a ba Abubakarin alaiha zalika. Abubakar yaki ya bata wannan, yaki ya bata, ya bata. Wa ƙala sai ya ce lastu tarikan shay'an, ni ba zan bar wani abu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya amalu bi, wanda annabi yake amfa aiki da shi, illa amiltu bi, sai na yi aiki da shi. Fa inni aksha, yace shi yana jin tsoron in taraktu shay'an, in ya bar wani abu min amri daga al'amarin annabi, an aziga karya karkata. An gane? Fa amma sadaqatuhu bil Madina, amma sadakar annabi da ake tara masa ta Madina, fadafa aha Umaru ila Aliyin wa Abbas, sai Umaru ya miƙa ta ga Ali da Abbas shi ungo. A nan tambaya ce guda biyu za mu yi maza mu wuce. Abubakar ya ce ba zai bar wani abu da annabi yake yi a rayuwarsa, yana tsoron kar ya ƙi ya halaka ko ya karkata. Ku tambaya, shi Umar baya jin tsoron irin wannan yau da ya ɗau sadakar Madina ya ba Ali da Abbas? Baya jin wannan tsoron? Tambayar farko ke. Ko ku a'a, Dama wannan baya cikin abubuwan da annabi yake aiki da su. Wani zance ne da ya fito daga bakin Abubakar. Wannan tambaya ce. Mene ya ba mu amsa, ya ba mu amsa. Ya ce fa amma Khaibar, amma humusu Khaibara wa fadakun da Fadak, fa amsaka ha Umar, Umar ya riƙe shi ma a hannunsa. Wa qala, sai ce huma sadaqatu rasulillahi, suka ce wannan sadaka ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tali huquqi, wanda yake saboda haƙoƙinsa, matansa, ƴaƴansa, biyan buƙatunsa yake amfani da su. Allati ta'ruhu, duk wani nauyi da yake zuwa masa, wa nawa'ibihi, da nauye-nauyensa. Wa amruhuma, sai ce yanzu lamarin waɗannan khumusu Khaibara da kuma wato Fadak, al'amarinsu ila man waliyal amra, ya koma hannun duk wanda ya gaji annabi, duk wanda ya zama shugaba, shi kuma shi zai hau kujerar annabi, sai ya ci gaba da amfani da waɗannan. Ƙala, shi mai riwaya ya ce fahuma ala zalika ila al-yawm, to da khumusu Khaibara da Fadak har zuwa yau da ake ba da wannan riwayar, to suna nan akan wannan tsarin. Ya ku jama'a, mun karanta riwaya bi kamili, haka ne ko? Ba mu tauye komai a cikinta ba. Bara mu duba sharhin riwayar a cikin Fathul Bari, shi kuma juz'i na 6, a mujalladi na 6, an gane, bugun Darul Hadis, a shafinsa na 230, a 223, 223, 223. An gane? To bayan ya kawo ita riwayar, ba za mu koma karatunta ba. Ya kai inda yake cewa fahuma ala zalika ilal yawmi. An gane? To sai ya zo inda yake cewa shi wato Ibn Hajar, ƙauluhu, amma faɗinsa da ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ice fi riwayat Ma'mar, wannan a riwayar Ma'mar kenan, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ice ya faɗi wannan ne huwa ya ruddu ta'awilar Dawudi, yana yin raddi ga ta'awilin da mallan Dawudi yayi asharihu, wanda yake yin sharhi, fi qaulihi, a cikin faɗinsa. Shi Dawudi ga abin da yake faɗa. Dawudi yana cewa inna Fatima hamalat kalama Abi Bakrin ala annahu lam yasma' zalika min Rasulillah. Shi yasa da ya faɗa sai ta yi aha, kun ji abin ya fito? Inna Fatima hamalat kalama Abi Bakrin, ita Fatima ta ɗauki zancen Abubakar ala annahu lam yasma' zalika min Rasulillah, cewa ba daga annabi ji ba. Shine itikadin Fatima. Wannan abu da ya faɗa, in huwa illa huwa qailuha, shine ya faɗi magana, ko kuma a wani guri ya jiyo ta, amma ba daga ina ba,
daga manzon Allah.
Cewa inna Fatima hamalat kalama Abi Bakrin ala annahu lam yasma' dhalika min Rasulillah wa innama sami'ahu min ghairihi. Ya dai jiyo daga wani annaba, amma ba daga annaba ba. Mana a nemi wanda ya gaya masa. To anan a ƙa'idar hadisi bai ji daga annabi ba, kuma ya ce annabi ya ce. Me ya faru? Ya ku jama'a, bai ji daga annabi ba, malami ya ce kuma annabi a lafazin me ya fito a ruwayar inna Rasulallahi, hakika annabi ya ce. Nan kuma ga Dawudi ya ce Fatima ta kaddara cewa Abubakar fa shi ya san wanda ya gaya masa, amma ba annabi ba, annabi ne ya gaya masa haka ba. An fahimci wannan? Ba annabi ne ya gaya masa wannan magana ba. Ya ce sai shi Ibn Hajar ya toge ko mu karasa kalmar Dawudi, ce wali zalika ghadibat, da wannan dalilin ne saboda bata yadda ma annabi ne faɗa ba, wannan yasa ta fushi. Kuma wannan dalilin shi sa mu kullum abin da muke cewa ka zo kawai akan riwaya, ka ɗauki ga mawkifin Abubakar, ga mawkifin Fatima. Muka ce mawkifin Fatima muka ɗauka, shikenan, la gair.
An raba.
Kai kuma ka ɗauki mawkifin Abubakar, Allah raka taki gona. Amma mu mun ɗauki mawkifin da Fatima ta ɗauka shine wani mawkifi nata, shine abin da Dawud ya faɗa. Wannan magana ba daga annabi take ba, daga Abubakar take. In kuma akwai inda ya samo shi ya san inda ya samo ta. An fahimta? Almali. Amma mu koma riwayar Bukhari din, Shi ba haka ya ce ba. Wai shi a nan shi Ma'amar sai ya ce falam tukallimhu fi zalikal mali, sai bata kuma yi man magana akan sha'anin wannan dukiya ba, amma ba wai magana ta sauran mu'amala ba. To su kuma malaman lugha sun ce in ka ce da wani hajara fulanun fulan, wane ya ƙaurace wane, to gaba ɗaya ne albattat akan komai ya daina magana da shi. An gane? Ya ce wa kaza na qalat Tirmidhi an ba'd mashayikhi anna ma'ana qawlu Fatima li Abi Bakar wa Umar. Sannan shi ma Tirmidhi ya samo daga sashin malaman su cewa maganar da Fatima ta gaya Abubakar da Umar su biyu, me ta ce musu? La ukallimu kuma, ba zan kuma magana da ku ba. Ai sai ya ce malamansa sun sharhi ai fi hadal miras, ai akan wannan sha'anin gado, amma ba sauran maganganu ba. Wata qabahu Shashi bi anna qarinatu qawluhu ghadibat tadullu ala anna imtana'at min al-kalami jumla. Yace to Shashi yayi ta'aqibi cewa qarinar da ya ce ghadibat ta yi fushi tadullu ala annaha imtana'at min al-kalami jumlatan, yana shiryawa kan cewa Fatima ta daina magana da su ne gaba ɗaya. Ice wa hadha sarihul hajari, wannan shi ake kira ƙaura a sarari. Inda an ce wane ya ƙaura ce wane, to ba shi ba shi. An gane? Wa amma ma akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud min tariqi Abi Dufail qala, arwa Ahmad kenan. Abu Dufail yana ce arsalat Fatima ila Abi Bakarin, Fatima ta aika gurin Abubakar ta ce anta warasta Rasulillah am ahluhu, kai ne ka gaji annabi ko iyalansa? Ta tambayi Abubakar. Waye waye? Ahmad, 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 Ahmad. Ta kan Abi Tufail, kai ka gaji annabi ko iyalinsa? A nan shi sa nake ce muku akwai tambayoyi. Idan iyalinsa ne za su gaje shi, ya aka yi Abubakar ya san ba za su gaje shi ba, amma su iyalin ba su san ba za su gaje shi ba? Me nasa a jiki? Ƙala sai Abubakar ce bal la bal ahluhu, ce ba ni ba, iyalinsa me ta ina zan gaji annabi, na ga haɗi da gadon annabi? Qalat, sai ta ce fa aina sahmu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ina ka san annabi da muke da shi? A ban a jiya da yabo, a ban ka san annabi da yake hannunka yana ina? A ɗauko a ban. Ƙala sai ya ce da ita sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha, haƙiƙa Allah, idza at'ama nabiyyan ta'uma, in ya ci da wani annabi wata ciyarwa, summa qababahu, sannan ya karɓe shi, ja'ala halil ladhi yaqumu min ba'dihi, sai ya sa wannan abincin da ya ciyar da annabin to ci gabansa sai a ba wanda zai tsaya a bayansa. Shi annabin ya tafi, danginsa su wuni da yunwa, su kwanda yunwa. Wannan shi ne. An ce idan Allah ya ci da annabi, annabin ya tafi, to ba za a kula da su iyalin wannan annabin ba, sai ya zama waye ya hau kujerar? A yi mana. A cewa yi riwaya ce, bai ce ra'ayi ba ne. Cewa yi sami'tu Rasulullahi ba ra'ayi ba ne, a matsayin riwaya ya kawo, ce haka ya ji daga annabi. Kaga wannan ma ruwaya ɗayar uwar ɗayan ce.
Yar uwar ɗayan ce ta ɗa.
An fahimta? Ya ce to ga ra'ayin inda ra'ayin shi, wacce riwaya bayar. Fara aitu, ya ce shi sai ya ga an aruddahu alal musulmi, maimakon shi ya riƙe duk gaba ɗaya, sai ya adalci, sai da shi hannun musulmi, ce ya bawa musulmi. An fahimta? Qalat, sai Fatima ta ce salamullahi alaiha, fa anta wa ma sami'tahu. Waye zai faɗa min me ta faɗa ne da Larabci? Sai di Alawi. Fa anta wa ma sami'tahu. Malam Muhammad.
Kai da abin da ka ji.
To me take nufi kenan?
Wato kai ka ji abinka.
Mana riƙe ruwa ya ka riƙe abin da kai ba abin ba ni da sha'ani da wannan ruwaya ta. An gane? Kai da abinka. Anta wa ma sami'tahu. Ba ruwa wannan kai ka sani. Da Bahaushe kenan. Kai ka san abin da ka samu, amma ni ban wannan me take nuna kenan?
Ba ta yadda.
Ba sai da annabi ya faɗa ba. Anta wa ma sami'tahu. Ina fatan an gane.
Ibn Hajar fa muke karanta, kar ku ɗauka Alkafi ne ko wani littafi, kuma sharhi ruwayan muke karanta.
Babban magana.
An fahimta? To waɗannan abin da suke bayyana maka ƙarar, ita sai da salamullahi alaiha ba ta taɓa yadda wannan wani zance ne da aka samu daga annabi ba. Wannan zance ne da shi ya san ina ya samo magana a inda take. An fahimta? To sannan akwai riwaya dai da aka samu wacce yake faɗa shi Ibn Hajar, kamar yana so ya wannan riwayar raddi, yana cewa wala yadullu ala ridha bi zalika, baya shirye da yadda da haka. Summa ma'a zalika fa fihi lafzatun munkira, a cikin sama akwai wani lafazi wanda yake abun gudu. Wa qulu Abubakar, shine inda aka ce Abubakar ya ce da tace da shi, kai ne zaka gaji annabi ko iyalansa? Sai ce bal ahluhu. In ya faɗi haka ya rushe me? Madalla, cewa ba za a yi gado ba. To sai Ibn Hajar yana so ya wanke, ce to wannan shigo da wannan maganan ma ya sa shi a wajensa ba zai karɓi ruwaya ba. So da sai ce fa innahu mu'aridun lil hadisi, sai wannan lafazin ya ci karo da hadisin da yake ingantacce, ruwaya da take ingantacciya, saboda annan nabiya la yurasu, ba a gadan annabi. An fahimta? To sannan ice sannan Baihaqi ya samu ta hanyar Sha'abi anna Ababakrin ada Fatima, ce Abubakar ya je gaida Fatima. Faƙala laha, sai ya ce da ita, faƙala laha Aliyun, al-Imam Ali ce da ita, haza Abubakar yasta'zinu alayki, ga Abubakar yana so zai shigo ya duba ki. Qalat Fatima, ta ce, atuhibbu an adhana lahu, kana son ne masa izini? Kai kana son ne masa izini? Qala na'am, ya ce ina so. Ta ce in dai kana so ne masa izini shigo. Amma akan kanta ne ko akan mijinta?
Kan mijinta.
Ne shi ne magana. Atuhibbu an adhana lahu, kana son masa izini ya shigo? Qala na'am, ya ce ina so. To ka shigo da shi. Fa dakhala alaiha, ya shigo gurinta. Shine riwaya da nake so in kawo. Fa dakhala alaiha fataraddaha, sai nemi yaddarta, sai ce hatta radiyat, bai fito ba sai da ta yadda. To shi kuma wannan riwaya ta Baihaqi ce, mu ɗauko ta da riwayar Bukhari mu haɗa su, ina gurin da za su haɗu?
Babu.
Ta ce fa hajaratu ko fa ghadibat, fa hajaratu falam tazal muhajiratahu hatta tufiyat ko hatta matat wa ashat ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To a yaushe ne ta yadda da shi? So da ɗazun ba ina gaya muku na ce akwai masu cewa ta yadda. To ga riwayar nan, riwayar Baihaqi, cewa ta yadda, ai ta yafi. Fataraddaha, ya nemi yadda ta hatta radiyat, har sai ce na yadda ka ji shi ke. An gane? To sannan shi Ibn Hajar ya ci gaba da cewa to da wannan riwaya duk wani iskali zai warware, cewa to ai Fatima ta yarda da shi, ta yafe masa, komai ya wuce daga baya, wato an riga an kama an yi sulhu kenan. To amma sai dawo, ai akwai magana ghadibat, ta yi fushi. To dole a ku tattauna akan me ya kawo wannan fushin. To da ya zo zai magana a kanta sai ya ce wa ka'anna Fatima alaiha salama lamma kharajat ghadaba min inda Abi Bakar tamadat fi ishtighaliha bi huzniha summa bi mardiha. Kamar lokacin da aka ce Fatima ta fito tana mai cike da fishi daga wajen Abubakar, to ta ci gaba da shagalin rayuwanta da bakin cikin ta da rashin lafiyar da ya dame ta, wanda duka kaga waɗannan kalmomin da ya faɗa, huzni ha me ja mata huzn, mardi ha me ja mata marad, akwai maganganu a kansu. Wa amma sababu ghadbiha ma ihtijaj Abubakar bil hadith al madhkuri fal i'tiqadi, wannan nake so ku riƙe a kunnen ku. Shi da kansa Ibn Hajar yake faɗin wannan, ice wa amma sababu ghadabiha ma ihtijaj Abi Bakarin bil hadith al madhkuri fal i'tiqadi ya ta'awil hadith ala khilafi ma tamassaka bihi Abubakar. Amma sababin fushin Fatima bisa hujjar da Abubakar ya kawo da wancan hadisin da muka ambata, ta yi ne saboda ƙudurinta na tawilin hadisin saɓanin abin da Abubakar ya riko da shi. Ba ta yadda cewa yadda Abubakar ya riƙe hadisin haka hadisin yake ba. An gane?
Wai sai anan yake cewa waƙa annaha ta qadatta takhsisul umumi fi qawli, sai kama ita ta kururce wato akwai keɓance abin da yake gamamme a cikin faɗinsa la nura su ba ma gado. Wara'at, sai ta ga anna manafi amma khallafahu, cewa abubuwan amfani da abin da ma'aikin Allah ya mutu ya bari min ardin na gona wai ƙarin da filaye, la yamtani an tura su anhu, a ra'ayinta shine ba ta ganin za a ce nan ma ba za ta yi gado ba. To a nan tambayar da zamu yi shi Ibnu Hajar, me Fatima take ganin ba za ta gada ba a farkon mataki da take ganin cewa za ta gaji gona, za ta gaji kayan amfani, to menene take ganin wanda shi wacce ruwaya ta Abubakar tana ta gada? In annabta ce dama ba za ta gada ba. Wannan shi muke neman ya fito da shi. Me take ganin ba za ta gaji wannan ba amma za ta gaji wannan? An gane? Wanda kuma wannan ba zai iya fitowa ba. Magana ce ta dama kayan da annabi ya yi wa Fati ya bari ake magana. Fatima na ganin za ta gaji komai, salamullahi alaiha. An fahimta? Ya ce wannan al'amari ne da yake ɗaukan tawili. Shi kuma Abubakar da ya kurmushe ya hana ta gadan saboda ganin da yake ga abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewa ba za a gaje shi ba, saboda haka ne ma kowa mai ta neman gaba ɗaya hana ta. Shi kaga sun tafi mazhaba, ita tana ganin wani abu ne ba za ta gada ba banda wani, shi kuma yana ganin ba za ta gaji komai ba ne. An fahimta? Sai ce to in an zo wannan kaga iskali ya warware shi a wajensa ke, wanda wannan ne ma sannan aka wada cikin iskali. To sai ya kuma kawo wata ruwaya, sai ya ce wa qad waqa fi hadisi Abi Salma an Abi Huraira an inda Tirmizi, ya zo a cikin ruwayar da aka samu wajen Tirmizi daga Abu Huraira, yana cewa ja'at Fatima ila Abi Bakarin, Fatima ta zo gurin Abubakar, faqalat, sai ta ce mayyari suka, waye zai gaje ka? Qala, sai ce ahali, iyalina, wa waladi, da 'ya'yana. Qalat, wallahi ina faɗa muku kullun nazo karanta ruwayan nan sai zuciyata ta kare, saboda in ka kalli lafazin za ka gan shi akwai wato mutumin da ya tsinci kansa ba shi da ƙarfi, an fi ƙarfinsa. Sai ta ce da wannan lafazin famali la arisu abi, to ni me ya faru ba zan gaji babana ba? Kai na tambaye ka wa zai gaje ka, ka ce matanka da 'ya'yanka, ahali wa wuldi, famali la arisu abi, ni mene da ba zan gaji na baban ba? Me ya same ni? Me ya faru? Ni na baban ba zan gaje shi ba. Sai ya ce da ita kala Abubakar, sai Abubakar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu la nurasu, wa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba za a gaje su ba, walakin aqulu man kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ulu, amma zai ci gaba da ciyar da kula da wanda da annabi yake kula da su. Abin takaicin kuma mu ya ci gaba da kula da Fatima ba, muna kwankwashe ba, amma dai ba ruwa da ta zo ta ce sai ya ci gaba da kula da Fatima. To za mu dakata a nan saboda kamar da na faɗa ba so muke mu faɗaɗa maganar ba ita kanta, sai mu shiga kan Fadak ɗin kanta. An fahimta? Fadak kamar da na faɗa kullum kuma nake faɗa, dukka abubuwa guda uku ɗin nan da suke cikin la ilaha ula'i, da suke cikin ni'yasu, da suke cikin wayo Allah, shine yawaitar talakawa a cikin musulmi. Kamar a cikin musulmi ne kaɗai ake samun talaka. Ka ɗauki ishu ɗin bara, yau ka ga yadda musulmi suka maidaita addini. Addini ma ba sana'a kawai ba, addini sun ɗauke ta a matsayin addini. So da haka suna ganin akwai abin da ma in ba baran ba zai yiwu ba. An fahimta? Musulmi sun kai la haula wala quwwata. So sababin wannan arzikin da aka yanke wa Fatima, saboda da shi a wannan lokacin take wadata talakawan musulmi, har ma suke kiranta ummul masakin, saboda duk wanda yayi babu to jira yake kawai a yi girbi a gonar Fadak, Fatima ta fara rabo. Ba kyauta ce ake baka ta kaci yau gobe ka yi mata ba, a'a kyauta ce dan an baka ka shekara baka nemi wani ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sannan mataki na biyu, shi addinin kansa ya zama maraya saboda rashin Fadak.
Duk abin da za a taimaki addini da shi. So da haka ne ma da ta juya Fadak ɗin ta koma hannun makiyanta, sai zama da dukiya suke yakar addini. Da dukiyar Fadak suka dinga yakar addini, saboda dukiya ce maɗuɗiya. Mataki na uku, 'ya'yan Fatima wanda aka ba su khumusi kuma aka ba wannan gona a matsayin dukiyar da za su zama ba za su yi talauci ba. To sai ka ga wannan, kalli 'ya'yan Fatima yadda sharifai ke rayuwa, rayuwar wayyo Allah, rayuwar ni'yasu. Kaga sharifi misali a yankunanmu na ƙasa, wasu sharifi na ce a bashi dan kakansa, roƙo ne ba kyau. Sharifi ya girma haka, amma akwai yanayi, yanayi ya tursasa ya ce a bashi dan kakansa, wanda da tawassuli zai da kakan nasa sai Allah ya wadata shi, ba sai ya zo yana bashi dan kakansa ba. Duk wanda zaka ce ya baka dan kakanka, ai falalar kakanka ce ta bashi.
Sosai.
An fahimta? To wannan zaka yi wa sharifai kuka, kar ya tsuka ne wannan abin mana. Falalar kakansa ita ce ta ba kowa abin da ya samu. Fadak, ga abin da Imam Ali ke faɗa, saboda ina so ku sani, idan aka tambaye ku menene ciwo wanda bai warke ba a zukatan Ahlul Bait tun daga ran da ma'aikin Allah ya faɗi ya Fati, to Fatima na da Fadak, gonar Fatima na daga cikin ciwo na lamba ɗaya. Tun daga Imam Ali da 'ya'yansa zuwa kan al-Imam al-Mahdi, kowanne ya zo yana kokawa qadiyar Fadak. Kisa ba qadiya ce mai sauƙi ba. Duk zamanin Ahlul Bait suna tattauna sha'anin Fadak, kuma suna bayyana irin yadda aka cutar da su ta hanyar karɓe musu Fadak. Da Fadak, ai da ba haka ba, ai da ba kwaɗa ban jigaya. Da Fadak abin da ya faru. To su kuma a hikimar ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu sani, strategy ne na duniyar yau da jiya.
Na'am.
Wanda yake so ya karya ka, hanyar farko da zai fare maka shine karya tattalin arzikinka. Saboda shi fa tattalin arziki da kuke kallo tun zamanin baya zuwa yau shine farkon kalmar da ake faɗa a ji da ita.
Sosai.
In ba ka da tattalin arziki, tattalin arzikinka karyayye ne, wallahi a gidan kuma sai a yi ɗaurin aure baka sani ba. So da abin da ake kallo shine in an zo ana kawo gudunmawa, kai me zaka kawo? Ha? Balle a cikin gari ba ka da abin faɗa a ji. Waye yake da faɗa a ji? Wanda yake da ƙarfin tattalin arziki. Kaga yana dojiya ma, amma ana ƙoƙarin sai an sanar da shi. Saboda menene? In ya sani ana tunanin wani abu zai biyo baya. To duk wanda ake so a karya, abin da ake fara karya a farko shine tattalin arzikinsa. Idan da Fadak, abin da ya faru a Saƙifa da abin da ya biyo baya, wallahi da bai faru ba. Kar fa ku ɗauka mutanen jiya da na yau da bambanci. Mutanen jiya su ne mutanen yau. Mutane annasu abidu duniya wa darahim. Kuɗi suke bautawa. A jiya haka ne, yau ma haka ne, bata canza zani ba. Yadda kuke ganin mutane suna Allah Allah kan kuɗi. Kawai bai wuce ma yanzu wasu abubuwa da suke faruwa irin sababbin hanyoyi da da babu. Kullum ƙwaƙwalwa tana ƙara buɗe, ana faɗaɗa hanyoyi na neman kuɗin da samun kuɗin. Amma wai kada ka dinga ɗaukan akwai wani zamani da aka yi mutanen zamanin ba ruwansu da kuɗi.
Na'am.
Ba wannan zamanin ba. A'a, ba a yi ba. Imam Amirul Mu'minin ga abin da yake faɗa akan Fadak. Yana cewa bala kanat Fadak fi aidina min kulli ma azallathu as-sama fashahat alaiha nufusu qaumin wa sakhat anha nufusu qaumin akhari. Yace Fadak a hannun mu take tun annabi na raye. Mun mallaki Fadak fiye da min kulli ma azallathu sama, fiye da duk wani abu wanda sama ta yi masa inuwa. Fashahat alaiha nufusu qaumin, amma zukatan wasu mutane ta dinga kwaɗayi min shuh, kwaɗayin wannan Fadak ɗin da Allah ya bamu. Wasakhat anha nufusu qaumin akharin, zukatan wasu mutane kuma daban suka dinga kyautar da ita Fadak ɗin. Al-Imam Musa ibn Ja'far, Musa al-Kazim, ga abin da yake faɗa akan iyakar Fadak. Yau ku ji hudud.
Geographically na gonar Fadak. Harun Rashid wanda ya kashe shi Imam Musa. Harun ya kira Imam Musa. Ko yan Fatima kun dame mu, an karɓa Fadak, an karɓa Fadak, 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 Fadak. Cito so nake yanzu na yi niyya zan da muku da Fadak, amma ga yamin hudud ɗinta zan da muku da ita. Sai ya ce masa a'a, ko na gaya ma ba za ka yi da mana da ita ba. Ya ce a'a, ni kam zan da muku da ita dan magana nan ta wuce. Ci ko na gaya maka ba za ka iya da mana da ita ba. Fadak ɗin nan da kake kallo girmanta ya kai girma. Ice lallai sai a gaya masa. Al-Imam Musa ya ce to ga yadda take. Ta fara daga Adan. Kun san Adan a wace ƙasa take? Yemen. Ko ta jiha yi Adan. Har yau akwai ta Adan. To daga nan za ka fara shato hudud ɗinta. Sannan sai ka yanko yankin Samarkanda, Rasha. Sannan sai ka faɗo Ifriqiya. Wannan yanki na. An gane? Sannan hudud ɗinta na huɗu shine Saiful Bahar mimma yalil Jazar wa Armenia. Sai ka yanka yankin ruwa, wato abin da ya shato yankin Europe wajen Armenia da Jizar, ka yanko wannan shine girman Fadak. An ce da shi Harun ya ji sai ce kamar so kake kashe min dubban ƙasa ma gaba ɗaya Fadak. A to ina aka rage? Kamar kana so ka ce min gaba ɗaya ban ƙasa ma Fadak ce. An fahimta? To shikenan, wannan shine hudud na Fadak. Wannan akwai wani zai ce to ai a lokacin annabin bata kai haka ba, sai mu ce haka ne, bata kai haka ba. Amma abin da ake gaya maka a wannan lokacin, abin da annabi ya karɓa duk girman ta ya kai wannan, sai dai akwai wani kaso a lokacin da ake nomawa wanda ba a ƙaraso waɗannan guraren ba. An gane? To inda ake nomawa ma bara ka ji shi don ka gane shi ma ba wai ƙanƙanin guri ba ne. Ya ce Fadak ƙaryatun fil Hijaz. Fadak wani ƙauye ne a cikin Hijaz. Baina hawa bainal Madina yawman. Tsakanin Madina da Fadak tafiya kwana 2, wakila thalatha, wasu suka ce kwana 3. Wayya ardun yahudiyya, ƙasa ce ta Yahudawa, fi matsalai tarihi hal ma'asu, a farkon tarihinta. Wasu jama'a daga Yahudawa ne suke zaune a Fadak. Walam yazalu ala zalika, basu gushe suna zaune a garin Fadak ba hatta sanata sabi'a, har shekara ta 7. Haisu qazafa Allahu birru'b fi qulubi ahliha. Wannan shekara Allah ya jefa tsoro, sun ga annabi ya ci Khaibaru, ya ci ina ne, suka ga to saura sufa. So da aka fasalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nisfi min Fadak. Suka zo cewa Rasulullahi to ga rabin Fadak mun mika maka kar a yaƙe mu. Amma a wata ruwayar annahu salahum alaiha kulluha, annabi ya sulu cewa duk za ku ba mu ita, kuma duk sai ku bar inda take. An fahimta? To wannan shine kuma abin da yafi inganci. So da aka mallaka Fadak ya fara ne daga wannan lokacin da su Yahudawan Fadak suka danka ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda muka gabatar a farkon bahasi, sai ma'aikin Allah ya ɗauki Fadak ya danka ta ga ‘yarsa Az-Zahra, kuma ta ci gaba da gudanar da gonar Fadak, bata gushe tana hannun As-Sayyida Zahra ba har mahaifinta ya wafati. Bayan wafatin mahaifinta kuma halifa na farko ya fuzge Fadak, ya ƙwace Fadak daga hannunta. Wannan lafazin da na ce sun maƙaddamaha li ibnati Zahra wa baqiyat inda ta tufi abuwa sallallahu alaihi wasallam fantaz ala khalifatul awwal ala haddi ta'bir sahibu sawa'iqul muraqa. Haka mai sawa'iqul Ibn Hajar al-Haythami haka ya kawo wannan lafazin sa. Wa asbahat min al-masadir al-maliyya al-amma, ya mai da ita yanzu ta zama wai dukiya ce ta kowa da kowa. Wa mawaridu sarwatud daula, ta zama ita ce hanyar shigo kuɗi na gwamnati. Yawan za ka a wannan to yanzu kamar misali meye mawaridin saura na daular Najeriya?
Mai.
Madalla. To haka Fadak ta koma ita ce mawaridin saura na gwamnatin Abubakar. To duk abin da kace ya zama mawaridin saura, hanyar da gwamnati take samun kuɗi, ya kake auna wannan dukiyar? A yanzu duk gadarar da Najeriya yake akan menene? Wallahi jiya muke magana da wani ke cewa shi bai taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba. In kaga irin wawasun da kwakwasa da ake wa Najeriya, amma kamar ba a ɗiban komai. Ce wallahi har yau duk wannan ihun da suke kwanan baya Kwankwaso ya faɗa, ya ce duk wanda ya ce ba kuɗi a ƙasar nan ƙarya yake. Ka ji ko? Shi wannan ƙasar ta fi ƙarfin ka dube ta ka ce ba kuɗi a Najeriya. Zance ne kawai wani abu da suke ce 'yan siyasa wai dambu baya jin mai. Ba kurma masa dambun ba ne. In an kurma masa ji zai yi. An fahimta? Yace hatta tawalla Umarul khilafa, sai da Umar ya hau halifanci, fada fa'a fadakan ila warasat rasulillah, sai mika ta ga magada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa baqiyat Fadak inda ali Muhammadin. Wannan Umar din yana nufin Umar ibn Abdul Aziz, ba Umar dan Khattabi ba. Bata gushe tana hannun ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ila an tawalla al-khilafata. Wannan Umar dan Khattab afwan yake nufi. Yace bata gushe tana hannunsu ba ila an tawalla al-khilafa Uthman ibn Affan, sai da Usman ya zo. Fa aqada'aha Marwan ibn al-Hakam, sai yanka ta ba Marwan dan Hakam. Alama kila a bisa abin da aka faɗa. An gane wannan ma har na ɗauko littafin na manta shi, Sunan al-Kubra na Baihaqi, juz'i na 6 shafi na 301, da kuma sharhin Nahjul Balaga juz'i na 1 shafi na 198 sun kawo wannan. An gane? To sannan al'amarin tarihin Fadak ya ci gaba da zama a hannun waɗanda aka danƙa musu su Bani Marwana ɗin. Kuma sashin wato malaman da suke ba wa ɓangaren su halifofi kariya suna da abin da suka faɗa. Suka ce ai Ali ya zama halifa, me yasa da ya zama halifa bai dawo 'ya'yan Fatima da shi ba? Wasu abin da Imam Ali ya ba da amsa? Fatima ta ce ta kai ƙarar ƙwace mata da Fadak da aka yi gaban Allah, tana jiran Allah zai hukunci. To Ali ba zai je ya karɓo abin da yake kotu, ko a dokar kotu ta yau duk maganar da aka shigar da ita ƙara tana gaban alƙali, ba a tattauna ta. Sai ran da Allah ya hukunci ita da wanda ya karɓe mata. Akwai aiki jawur. Shi sa Imam Ali ya bar ta ita da suna kotu.
Amma malam ka san malaman Ahlus sunna suna kan hujja da wannan. Yanzu sun san tasu ce, me yasa ba su ba?
Ya shi ne, a'a, to ai ga dalili.
Ga dalili Imam ya gai.
Su ba san wannan dalilin.
Eh, ga dalili.
Suna kan hujja.
Cewa Imam Ali ya zai tsoma baki akan abin da Yana gaban Allah, gaban mai shari'a.
yana kotu. Gaban mai shari'a.
Kuma adalin mai hukunci, ahkamul hakimin, adalul adilin. Ha? Ya ce sannan lokacin da Muawiya ya zo khalifanci, shi ma ya zo kan ƙadiyar sha'anin Fadak, shi ma ga yadda ya raba ta. Fa aqraha Marwan ibn al-Hakam sulusul Fadak, ya ba wa Marwan 1/3 Fadak, wa Amr ibn Usman sulusuha, 1/3 ya kuma ba wa Amr dan Usman, wa Yazid ibnuhu sulusuha al-akhar, ragowar kaso na uku ya danka wa ɗansa wato Yazid. Kun gani? Falam yazalu yatadawalunaha, ba su gushe suna geggewa yaya da ita ɗaya gada daga uba, hatta khalasat kullu hali Marwan, sai da ta koma mallakan Marwana gaba ɗayanta. Ayyama mulki sanda ya zama sarki. To daga nan sun masafat li Umar bin Abdul Aziz bin Marwan, daga nan ta zama tatacciya ta shigo hannun Umar bin Abdul Aziz gaba ɗayanta. Falamma tawalla hadha al-amr, da ya karɓi wannan gwamnati, radda Fadak ala wuld Fatima. Shi kuma shine ɗaya daga cikin abin da ake bansa. Ya tara malamai 70. Yace na tambaye ku kan al'amarin Fadak. Yace kowane malami ya shaidar da cewa Fadak ta Fatima ce. Sai ce to in dukkan ku kun shaida akan haka, a nemo min 'ya'yan Fatima. Aka nemo su, ce to ga Fadak ta ku ce. Bayan mayan musu da Umar dan Abdul Aziz me yayi, me yake gaya maka? Wancan magana da aka yi a baya ba gaskiya ka faɗa ba, cuwa-cuwa ce.
Ga ma abin da yake cewa lokacin da zai ba da Fadak ɗin. Fakataba, ya rubuta wasiƙa zuwa gwamnansa yana cewa anna Fatima alaiha salam, ya rubuta wasiƙa zuwa walil Madina, gwamnansa na Madina. Wane ne gwamnan Umar ɗan Abdulaziz na Madina? Shine Abubakar bin Amr bin Hazm. Ya murhu bi zalika, ya umarci ce ka ɗau Fadak ka ba wa 'ya'yan Fatima. Sai gwamnan ya rubuto masa amsa ta izgili. Waje abin da yake cewa. Fakataba ilai, sai ya rubuto anna Fatima alaihi salam qad waladat fi ali Usman. Yace to ai iyalan Usman ma sun yi surkuta da Fatima, akwai zuriyarta a gidan Usman. Gidan wane ma sun yi surkuta da Fatima, akwai zuriyarta a gidan. Gidan wane ma, to ka ce maida wa 'ya'yan Fatima, nawa ne gida? Fakataba ilaihi, sai Umar ya rubuto gare shi. Amma ba'du, bayan haka, fa inni law katabtu ilaika amuruka an tazbaha baqaratan lasa'altani ma launuha. Yace na aiko maka nace ka yanka sanuwa, sai ka tambaye ni me launin ta, irin tambayar nan ta Bani Isra'ila. Sai ce to ka sani, fa iza warada alaika kitabi hadha, idan wannan wasiƙar ta same ka, fa qasim hafi waladi Fatima alayhi salam min Ali. In wannan wasiƙar ta same ka, ka raba Fatima a hannun 'ya'yan Fatima na jikin Ali, ba na wani gida ba. Wanda kuma duk ƙarya ne ma a ce ta haihu gidan wane, gidan wane. Gidan Ali ta haihu. In ba izgili ba cewa Fatima ta haihu a gidan wane da gidan wane, wani gida za a kaiwa? Ha? Aka ce wato shi wakila innahu kharaja ilaihi Umar bin Qais fi jama'atin min al-Kufa. Wasu jama'a tare da Umar dan Qais sun zo gurin shi Umar dan Abdulaziz daga cikin mutanen Kufa. Falamma atabuhu ala fi'ilihi, suka kwankwashe shi akan abin da yayi na ba da Fadak ga 'ya'yan Fatima. To suka yi, qala lahu, sai ce da su, innakum jahiltum wa alimtu. Ku kam jahilci kuka aikata da gangan, ni kuma na nuna na yi ilimi. Wa nasitum wa zakartu, kuka manta ni ko na tuna. Menene yana so ya shi ma yayi karatu, sun yi karatu. Ice inna Ababakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm haddathani an abihi an jaddihi. Wannan mai ruwa ya zantar da mu, ni ya zantar da ni har daga kakansa, anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, Fatima bid'atun minni, Fatima tsokar jikina ce, yuskhiduha ma yuskhiduni, da abin da yake fusata ta yana fusata ni, wa yurdini ma ardaha, da abin da ya yarda da ita ya yarda da ni. Wa inna Fadak, hakika gonar Fadak kan safiya ala ahdi Abi Bakar wa Umar, ta kasance tatacce a zamanin Abubakar da Umar. Sun masara amruha ila Marwana, daga nan lamarin ta ya zama hannun Marwana. Fa wahaba hali Abdul Aziz abi, shi kuma Marwana ya danka ta ga babana, ya masa kyautarta. Fa warastuha ana wa ikhwati anu, ni kuma na gaji gonar Fadak daga babana Abdul Aziz, shi kuma daga babansa. Fasa altum, na tambayi yan uwana, ayyabi uni hissatuhum mina, ko ya siyan min daga kasansa na cikin Fadak. Suka siyan mun, famin ba'in wa wahibin, wasu suka siyan mun, suka ce sun bani kyauta. Hatta ta jama'at li, sai da gonar ta tare gaba ɗaya ta zama mallaki na. Fara'aitu, ni kuma sai na ga an aruddaha ala wuldi Fatima. Ba abin da ya fi kyau irin in ɗauko Fadak maido da ita ga 'ya'yan Fatima. Faƙalu lahu, suka ce da shi, fa in abaita, in ka ƙi yadda, illa haza, sai ka yi haka, fa amsikil asala, suka ce to ka riƙe ainihin tushen gonar, wa qasimil galla, dan amfanin da ake samu ka raba 'ya'yan Fatima, amma gonar ta zama taka, amfanin ka dinga ba su. Kun san dalili? Saboda in kai haka ai ka ƙaryata na baya. Shine magana. Yau ka ɗauke ta ka da musu da ita. Sun manta za a Yazid bin Abdul Malik min auladi Fatima, tana hannun 'ya'yan Fatima. Abdul Malik, Yazid dan Abdul Malik ya fizge ta. Wannan Yazid shine wanda ya zaki ta Qur'ani, ya zagi Qur'ani din. Yawa, ya karɓi ta daga 'ya'yan Fatima. Yace fasarat fi aidi Bani Marwana hatta qardat dawlatu. Fadak ta koma hannun 'ya'yan Marwana har daularsa ta ƙare. Falamma qama Abul Abbas Saffah, da Abul Abbas Saffah ya karɓi gwamnati, an gane, wato wata qallada khilafa, Ya karɓi khalifanci, raddaha ala Abdullahi bin al-Hasan bin al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, ya mai da ita gurin Hasan al-Musanna ko Abdullahi al-Kamil dan Hasan al-Musanna. Summa qababaha Abu Ja'far al-Mansur, Abu Ja'far al-Mansur ya kuma fuzgota fi khilafati, a gwamnatinsa, min bani Hasan, daga ayan Hasan. Wa radda hal Mahdi, shi ko Mahdi ko maido ta dai bin Mansur al-Fatimi daga ayan Fatima. Summa qababaha Musa bin al-Mahdi min aidihim, Musa dan Mahdi ya kuma karɓo ta daga hannunsu. Ice walam tazal fi aidil abbasiyina, ai fa da bata gushe tana zagayawa a hannun Abbasawa ba hatta tawallal Ma'munul khilafa, har sai da Ma'mun ya zo kan halifanci. Faradda al-Fatimiyina, ya maida ita ga Fatimawa a shekara ta 210. An gane? To walan ma buyi al-Mutawakkil, da aka wa Mutawakkil Abbasi mubaya'a, in ta za a hamil al-Fatimiyina, ya kuma fusge ta dai daga 'ya'yan Fatima. Wa qadaha Abdullahi bin Umar al-Baziyar, ya samu wani kaso cikin gona ya yankawa Abdullahi dan Umar dan Baziyar. Wa kana fiha ihda asharata nakhla, a cikin gonar Fadak akwai icen dabino guda 11. Garasa ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi alkarima, wanda manzo Allah da hannunsa mai tsarki ya dasa waɗannan dabinai. Fawajjaha Abdullahi bin Umar al-Baziyar rajulan, shi wannan Abdullahi dan Umar dan Albaziyar ya aika wani mutum, yuqal lahu Bushran bin Abi Umayyah al-Thaqafi, ya aika wannan mutumi mai suna Bushran bin Abi Umayya zuwa Madina. Wannan mutumin da ya je fasara matilkan nakhil, ya yanke dabinan da Annabi ya dasa da hannunsa. Je kalmar saram, yankewa, je yanke su da hannunsa. Sun ma'ada ilal Basara, ya kuma dawo Basara. Waɗanda Annabi ne ya dasa su da hannunsa mai albarka. Yace wa yanta yi akhirul ahad al-Fatimin bi Fadak bi hilafatul Mutawakkil, wato a lokacin Fadimawa yana karewa ne da Fadak, halifancin Mutawakkil, wa man hawu iya Abdullahi bin Umar al-Bazayar, da kuma yadda ya ɗauki wannan gona ya bawa shi Abdullahi dan Umar al-Bazayar. To wannan dan tarihi ne a taƙaice dangane da yadda Fadak ta dinga shan kwarabniya. Amma abin tambaya ɗaya ne da nake so in rufe wannan basi a kai, shine ba wata gwamnati da ta tsaya bata waiwayi al'amarin Fadak ba. Ɗaya, su kuma 'ya'yan Fatima ba wani zamani da izo ba su waiwayi cewa Fadak wani abu ne namu da aka bamu wanda aka karɓe mana ba. So da haka yana da muhimmanci kullum na zo irin wannan gurin nakan ce maraya ambatan Fadak don mu gane wata zalama ce da aka yi wa Fatima wacce take so a raya. Duk wanda yake da gidan gona, kowane irin gona ne, na kaji ne, na dabbobi ne, na amfani mata babu mu ba aje kuma ta ce mata ai baba, ta ce masa baba na ce a fara da makoshi kafin gida, sai makota sun koshi. To Fadak idan aka fara rabu, kowa sai an yi shela a Madina, akwai wanda bai samu kasansa a Fadak ba, kowa na cewa wallahi mun samu. Su ci to a bi makotan da suke gefe gefe gefen Madina a raba musu Fadak. Da Fadak ne kafin ta yi wafati ta ce a samu matan Annabi kowace a bata ukiya jakar kuɗi guda 12. Ta ce a ba matan Bani Hashim kowace a raba, ta dinga rabon kuɗi da dukiyar ta samu a Fadak. An fahimta? To ita ce aka ƙwace Ahlul Bait, yau kaga sharifai suna bara. Sharifai na kwana da yunwa. Ba Fadak. Ba Fadak.
Mala, amma yanzu suna ciya ga wani dabino, wai sai su ce wanda manzo Allah ya dasa da hannunsa.
Ajuwa.
To an sare ne, kaji wanda ya sare.
Sunan shi an baka.
Ajuwa, ajuwa.
An fahimta? To kimar Fadak ko a musulunci ta kai har ana waƙa da ita. Lokacin da Ma'mun ya dawo da 'ya'yan Fatima Fadak, sai da Di'abal ibn Ali al-Khuzai ya aje baiti yana ce asbaha wajhu zamani qardahika bi raddi ma'amunin hashimin fadaka. Ishi zamani kuma ya waye gari yana yaƙe, wato yana murmushi, yana dariya. Me yasa? Ice bi raddi ma'amunin hashimin fadaka. Ma'amun ya dawo da Hashima Fadak, kowa zai shiga walwala. Ah, To a duniyar mutum ba a taɓa mutane masu karamci irin 'ya'yan Fatima ba. Al-Imam Hassan ne ya taɓa tubuwa daga abin da ya mallaka sau biyu ba. Gwado bai bar wa kansa ba, sai da ya bayar saboda zatin Allah. Duk abin da kake tunanin mallaka sai da Al-Imam Hassan ya ɗauka ya rabar da shi. Kuma ka san akwai abin da mutane ba, ita dukiya sanda kake rabar da ita sannan take biyo ka. Sanda kake makale ta sannan kuma take nesa da kai. Ita annabi ya ce ba abin da yake ƙara ta in ba ungo ba, ungo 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 sai ta ƙaru, bai taɓa rage dukiya ba. Wannan wani abu ne da zuciya take da shi na kwaɗayi, sai zama kamar mutum yana ganin in na baya za ta ragu, in na ba za ta ragu ba. Iya abin da Allah ya rubuta maka shi din ba zai tafi ba, in ya tafi zai dawo. Nakan yana nan. Wannan da ka makale din iya rabanka ne, ba ka ƙara ba ka ragewa. An fahimta? To ƙimarta ta kai yadda in ana maganar wato kuɗin da ake amfani da ita, mun sha lissafin irin yadda a yanzu in ka auna kuɗin da ake samu iya wannan filin da aka noma, banda inda ba a noma ba, mun faɗa biliyoyin kuɗi ne, mun sha lissafi, ba za mu koma kan wannan ba. Amma a ƙarshe abinda muke so mu ce, ita gonar Fadak wato an shirye ta ne don a kare tattalin arzikin Fatima. Kuma da waɗanda suka zo a baya sun yi ta amfani da Fadak ne wajen ƙarfafa gwamnatinsu. Sun ƙwace wa Fatima alaihi salam Fadak domin ta zama ba ta da tattalin arziki, economy ɗinta ya faɗi ƙasa. Su kuma su haɓaka nasu tattalin arzikin, economy ɗinsu ya ƙarfi. An gane? To saboda haka Fadak ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Muna roƙon Ubangiji Allah, yanzu kan mun yi bayani da ba wanda zai ga ba zai cewa Fadak ɗin nan haƙƙin Zahra ne. Kuma na faɗa muku Fadak ba maganar gado ba ce, maganar haƙƙi ce. Fadak maganar haƙƙi ce, aka karɓe mata. Bayan an karɓe kuma aka shiga magana, aka shigar da ita cikin gado, daga nan aka kaza, aka kaza, aka kaza. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin maƙaunatan tarabi, a ɗauko lemu a raba wa kowa da ruwa. Mun yi walima ne na murnar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya mu cikin masu yi mata hidima. Allah ya sa Sayyida Fatima ta karɓe mu ta kuma kula da mu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Al'amarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha al'amari ne mai girma. Saboda haka kullum mutum ya yi duk mai yiwuwa wajen ya ga in sha'aninta ya tashi ya yi iyayensa. Kamar yadda na faɗa, muna da gagarumin maulidinta wanda za mu yi ranar Lahadi. Za mu fara tun daga ƙarfe 2, kuma da sisters da brothers duk kowa ya zo. Allah ya yarda. Sannan kuma ga masu neman albarka, kowa ya yi iya abin da zai iya. Dan ni na cewa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna, a nan ake rige-rige. Saboda haka kullum kowa ya iya abin da zai iya. Kowa ya iya abin da zai iya na al'amarin Sayyida. Mai ruwa fiye wata ne, mai lemo ne, mai shinshin ne, mai dafa abinci, mai duk abin da zai, wannan ladan su suke biya. Wallahi su za su biya, ba wanda zai iya biyan ka, su za su biya ka. Kuma biya ne da ku kun san da abin da suke biya. Mun nan mun tara zunubai da laifuka sun mana yawa, to ba mu da kirkin da za mu tunkari Allah, amma mun san su kuma a wajen Allah mutane ne masu alfarma. Mun fake da su, muna roƙon albarkacinsu. Allah ya duba rauninmu, Allah ya duba rauninmu, kuma Allah ya tausaya wa kasawarmu, ya tausaya wa gajiyawarmu, ya dubi maraicinmu, ya biya buƙatarmu. Ban ga an ajiye sai ban gana ku ba. Sai mu addu'a tunda lokaci yayi, wanda ba ya da uzuri sai ya tsaya mai sallah, wanda kuma yake da uzuri in Allah ya kai mu rana, don Allah a sanar kusa da nesa, kusa da nesa a sanar.
Ranar wanda bai samu ba. Rabi, a je a ɗauko guda nawa, mutum nawa ne ba su samu ba?
Ɗaya ne.
Shi ma Rabi'in akwai.
A guda ɗaya ne bai samu ba.
A ai akwai Akwai.
A wanda bai samu ba labai ba.
Ko kai ma ka shigo jam'iyyar mu ne wala Garba?
A wani ba da bana duk kayan zaƙi ne.
Ai ka rabu da shi.
Na bai bana sha.
Ai wanda
Na sa ya lafiya. Ba shi.
Ai duk wanda yake wannan jam'iyyar.
Alama daga kafa nake.
Ai wanda kai Wanda kai, wanda kai, ai ruwa ya wadatar da aka sha ruwa.
Bana shan lemo.
يا دائم الفضل على البرية